Baka isa ba wallahi. Gashi kai ma.
Maƙota.
Kar ku sake ku bada a ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda kin Allah. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na ƴan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Yan ne haka? Me haka ne wannan? Hauka mana, sai ka tambaye shi, ga tunan kana gani yana nuna hali.
Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarshe, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito dan ba ta gaba. Ni ko mata nake da ita tun ka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi sa na fito da
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka ne? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, bala kenan mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana. Sai na tarwatsa taron nan ba za a yi lafiya ba, dole sai an tashi.
Maƙota.
Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Oh!
Me?
Menene ne? Ni ne ka yi wan wan wan.
Na faɗa.
Bai zai gyale ka ba, zai je ya yi da Mama Asiya ne.
Daidai yake da ke.
Kada ka kwala mi si hannu jare. Sai ke dan iska yaro. Mama Asiya, ina Mama Asiya?
Yaya?
Ina Mama Asiya? Mama Asiya ya pata. Ya pata Asiya. Zai yi kuka da ido rẹ.
Ke za ki kuka ba ita ba wallahi. Ke ki fita fita get out.
Bai zai fita ba.
Ba ki fita ba?
Bai zai fita ba.
Zan dasa bom ɗin da zai fashe a cikin gidan nan. Gyaran sa wallahi sai dai Allah. Zai wuya bil adama yayi.
To dan Allah dan Annabi ki hada. Idan kin hada sai me?
Maƙota.
In kana son kaya ko wani irin ne ka
Allah kare gabanka da bayanka. Bari in gaya ma duk wani wanda yake takama a cikin kasuwar Kwari yana harkar atamfa, mu ne iyayensa. Mu ne atamfa kuma mu ne Kwari. Mu mun fi ƙarfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko biyu ko dozin.
irin wa'azi.
Mu ne nan yan dila dila. Dan dayo, ka je gobe ka zo ka karɓi na cefa ne.
Dan dayo kuma zo. Wani in ya gaji tsiya, wani kuma arziki ya gada. Saboda ka ga wannan ka je a yi ce fa ne, amma ka riƙa sanin irin inuwar da za ka riƙa zama. Saboda in baka bautar za ka kwana da yunwa. Yanzu dai ka ga misali.
Nan rumfatin da ba ta tsoho ba ce, duk ranar da na ƙara ganin ka gitta a ƙofar shagon nan sai na sa ma'aikata sun kama ka ɗan dayo. Tun da kai ɗan maula ne kai.
A ganka a barka sai ta Allah ta yi, ka zama ciwon ido sai haƙuri.
Wannan haka yake. Wallahi sai ni
To a haka za a ƙare a roƙo ɗan dayo a bambaɗanci da maula.
ne nan fitila gatan birni, in babu ni ma shagon ba kasuwa. Ta yaya ma za a yi ɗau ya ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ai ko ka zo hannu.
To wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba, bari in gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi.
Hawar.
Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo, na ce bari in yi wa addini hidima. Yar shisha, yar hotel, a kama mata ta kama. Ai ka ba tarihi a kasuwa.
Eh, da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya.
Eh, na yadda ai na ku binne binnen ne yasa ni ma na yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi.
Wa kake binnewa?
Ni ma na motsawa.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa, gari a'a kai ka yanke garin cibiya, kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin.
Duk abin da ya same ka ni ne.
No credit, nothing like that.
Allah ya isa. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana, ka je makaranta ka ji abin da muke cewa.
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma.
Ikon Allah.
A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan Cana baka bar ni ba.
What?
Ka kashe ni ka huta. Insha Allah kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Cin duniyar taka yayi yawa. Wannan kiyayya ta yawa da ake min a cikin kasuwan nan wallahi. Ni da kai wani zai kashe wani.
Ba kisa, ba kisa. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gari gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma ƴar ƙasa za ka sha ƴar ƙasa wani. Why? Where is my money?
Moni yana gurin an saka bula ya kanzo. Yana gunsa.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi.
Amarya.
Maƙota.
Muje,
Dama tuntun na hango ki sai na biyo bayan ki saboda in ga inda zaki je. To da kika iso shine na yi miki magana. Zan so in san sunanki.
To na gode, suna na Yasira. Kuma nan gida ne ba gida ba ne.
Ban gane ba gida ba ne. In ba gida ba ne, idan abin da yake a cikin zuciyata ya tabbata, ya za in samu hanyar da zan nemo ki?
Me kake a cikin zuciyar naka, faɗe shi.
To abin da ke cikin zuciyata ba wani abu ne illa kawai dai na ganki ne kuma na ji ina son ki. Ina tunanin kuma in mun daidaita ina so ki zama mai ɗaki na.
Ku maza zancen ku ɗaya. Da kun ga yarinya sai ku inga kuna santa kuna santa. Kuma duk matan duniyar nan sun gane.
Au, ƙarya ne kenan.
A'a, ni fa ban ce ba, sai dai an yi lalibi.
To shikenan, a laluba. In aka laluba ya za a gano mai gaskiya ko kuwa?
To ai sai a yi, in ya so sai a gane mai gaskiya. To amma zancen fa mai nauyi ne, duk da ka san da akwai amana a ciki.
Yaya, ina yini?
Lafiya lau.
Ya gajiya?
Wannan kuma wace ce?
Wannan 'yar gidan Laure ce, in baka na aita take zuwa tana ɗan min share-share da ɗan wanke-wanke haka. Eh, wallahi.
Ni zan koma.
Za ka koma? To shikenan. Sai ka dawo. Allah ya tsare. Ni dai suna na Hajara. Abinda kuma yake tafe da ni magana yaran nan, Yasira da Abbas, akan soyayyarsu. Shi ne yake gaya min, na ce to bari in zo in ji yadda abin yake.
Allah sarki. To gaskiya na ji daɗin zuwanki. Kuma duk wani al'amari dama ni ce na ce ya sanar da ke. Saboda inda gaske yake ya turo. To kin ga yanzu zuwanki ya tabbatar min cewa da gaske yake.
Ha, insha Allah da gaske ne. To amma ina fatan dai ba dai wata matsala ko?
To matsala dai ba za a rasa ba, amma za a sanar muku.
To ba damuwa. To Allah ma isa ma a samu matsala.
Amin.
Mun gode, mun gode. Allah ya sa kuma yin na Allah ne.
Amin, amin.
To shikenan.
To shikenan, ki gaida gida.
To madalla, mun gode.
Na gode.
To madalla.
Yau Allah kiyaye.
Amin, amin, amin.
Baka fitowa.
Iko Allah.
Baka da fitowa.
Yanzu kake tafe?
Baka da Lafiya kalau.
Ina gajiya? Ah, Ba gajiya.
Na gajiya. Alhamdulillah.
Tsayuwa kai dama da ka zo ka Lafiya kalau wallahi.
Ya mutan gida?
To madalla. Madalla.
Dama na zo in ji martin Yasira ne. Ko Allah ya sa an daidaita.
Wace da magana kenan? Ni ne zan tsare ta mai magana? Wa zai maka magana da ita? Kai ya kamata ka rinka tsayawa da ita kai magana ku samu daidaituwan ku tukun. Ba da ni za a yi ba, ni fa ka san falle ɗaya ne.
Haka ne.
Ba fasa bai, ni kai da an ganta a gidan nan haka zaune ba daɗi zan ke ji ba.
Haka.
Ka same ta ku daidaita ku. Ku gama maganin ku ka zo ka ɗauke ta.
Ba damuwa. Ba matsala.
Allah ka faɗa ka ku da yaran.
Ba ku insha Allah. Insha Allah.
To ni zan wuce kasuwa.
To ba damuwa. A da lafiya.
A tashi lafiya.
Da lafiya.
Madalla.
Ah, Umma. Umma san da fita.
Alhaji. Yau kai ne a gidan namu?
Wallahi ne. Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ba gajiya.
Madalla. Na zo ne na ji yadda kuka da ita tunda kika ce zaki mata magana.
Eh haka ne. Amma ka san dai ai ba za a yi wa yarinya dole ba ko? Sai dai a nushashe ta.
Gaskiya ne. To, insha Allah babu matsala. Ni ma zan yi ƙoƙari in ringa jan hankalinta. Insha Allah.
To shikenan. Yanzu bari in shiga in turo maka ita sai ku magana baki da baki.
Shikenan. Na gode.
Yawa, to.
Na gode. Madalla.
Gaskiya Alhaji Hamisu, ba zan ɓoye ma ba. A yanzu ban shirya aure ba.
To, in banda abinki Yasira, ai yanzu yanzu sai Allah. Ba zai yi magana aure a ce an yi ta yanzu yanzu. Me zai hana Mu bari nan da wata 6.
To ai ni babban matsalan jiran ne bana so. Ka bari idan lokaci yayi, idan Allah ya za mu haɗu, ma haɗu ko nan gaba. Don haka a gaida gida.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalamu. Kin dawo?
Aiki kike?
Aiki nake yi.
Bismillah. Sannu Umma.
Yau sannu.
Ƙara haƙura zan yi ne in jira zuwa lokacin kamar yadda ta faɗa. Anyway. Hello. As usual. Ka ji ni? Eh, na ce maka as usual. Na gode.
Umma.
Na'am.
Wallahi baki ga inda ya bani tausayi ba.
Ni ma haka ya bani tausayi. Amma dai in dai soyayya ta ku ta tsakani da Allah ce ta gaskiya ba ta wasa ba. To Allah ya wani abu a ciki.
Haka ne Umma. Amma ni gaskiya ba zan yi da shi ba, duk da cewa ban san inda Allah zai yi da ni ba.
To shikenan sai mu yi addu'a.
Ni ko za a yi addu'a amma ni ba akan shi ba, saboda ni zuciya na fi kwantawa akan Abbas.
Amma bai kwanta ba mu sai mu kwantar da shi.
Allah
dai kina son shi.
Haka ne Umma.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin. Mariya.
Yasira.
Ashe rai kangarai?
Dama ai na ganin ki.
Mariya kenan. Ai idan ba a ganni a gari ba an san inda ake gani na. Amma abin duniya an samu abin duniya an guje mu.
Kin ji ki kin samu fili sai su kuwa zance kike sai ka ce ke ce mai gaskiya.
Au, zato ma kike ke ce mai gaskiya?
Ni ce wallahi.
Kar fa ki manta na je gidanku na biya miki bikin Huwaila. Ba nan, dan haka kin ga ni nake bin ki bashi.
Gaskiya haka ne Yasira. Yanzu ba wani labari?
Labari kai da yawa ma, amma sai an biya ni bashi na tukunna ki zo gida idan kina son ki sha labari.
Allah?
Allah.
To wallahi ko zan zo insha Allah.
In ki sai kin zo.
To ina gaida Za su ji.
Ki gaishe da su mama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha, mai gida.
Me yake a cikin ɗaki?
Dan kwanta ne ina dan gyangyaɗi.
Ba aikin komai.
To me zan yi?
Eh shi yasa.
Ni ba ƙananan yara ba.
Sai ki kwanta yi gyangyaɗi da sauransu.
Eh.
Ita kuma sarkin wannan sarkin yawon ba.
Ba ta nan.
Ba ta nan. Ba ta nan, ba ta nan. Allah kawo ƙarshen wannan tafiya nata.
Amin.
Allah kawo ta zo a gama magana auren nan duk abin da.
To yar halagga ta nan, alaikum assalam. Na'am. Kin dawo?
Mama.
Kina hange na yanzu haka. Tsire yau ba nisa, kina hange na.
Wallahi ban ganka ba.
Na dalili wai kai abinda ma za a yi magana Allah wai ya magana na aka kai ga maganar su ne to.
To mun yi magana da shi amma ba a dace ba.
Ban gane ba dace ba.
To ta ce ba ta son shi.
Kuna fa yaudaran kanku fa. Kuna fa son ku rinka yaudaran kanku fa. Ba don komai ba saboda a ce an yi abubuwan nan fa an yi an gama fa hutu ne gare ki fa ga dukkan mu fa. Ki je ke ce bakin ki kika ce ba ki san shi?
Ni fa kawai ce mene ni ban shirya aure yanzu ba. Ya bari idan na shirya aure na nemo shi.
Ah. Ban ta ba za su nan.
Bacci za ka yi baba?
Gidan ku zan yi. Ba za a shiga ciki ba ma.
A dawo lafiya baba. Abbas kenan sai yau ka dawo. Daman kuma za ka kuke da alƙawari irin na 'yan siyasa.
Amma ku da kin san daga inda na taho na zo, saboda kawai in cika miki alƙawarin nan, wallahi da baki faɗa haka ba.
To daga ina kake?
Okay, ban gaya miki ba ko? A Kwara fa nake kasuwanci. Nan garin iyayena ne.
Eh to gaskiya na ji daɗi, barkanka da zuwa.
Na gaya miki kuma cewa idan akwai matsala ki sanar da ni. Amma kuma na ji shiru.
Eh to akwai matsala amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce za ta gaya ma.
Ko?
Alaikum assalam.
A'a, oh, baba.
Kai ne kai yake? Na gajiya. Lafiya kalau. Gafara gafara, tashi mana. Tashi mana. Eh, tashi tashi. Eh, ai ƙasa ne wurin ba abin nan. Kana lafiya?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Yaro ya sami to a lokacin na dan shiga makewayi ne. Eh, to shine kaga na dan tsaya.
Allah sarki.
Ban gane ka daga ina?
Eh. Dan cikin garin nan ne ni baba.
Na'am na'am.
Nan dan gidan kakale ne.
Kakale ne, kakale samu. Hodan ne ma. Ko ba ya gane ka ba. Ai rabo da kakale ita ma.
Allah sarki.
Tun tana ciwon kafa. Ya kafan nan nata?
Wallahi alhamdulillah.
Kai.
Kakale
ta shi tsufa. Aha, aha. Kafar na fa daga tuntube. Daga tuntube.
Lokacin ina yaro.
A kai kuwa ke maganan ka kai yarka dai yarka ita ce a lokacin. To lafiya dai ko?
Wallahi lafiya.
To
dama baba, wallahi baba, dama wani abokina ne ya ga yar wajenka yana so, sai muka ce ba daidai bane mu je mu same ta mai magana da ita kai tsaye, sai mun samu magabata domin mu tambaya mu ji yaya.
Haka ne. To ba dan ka ce a nan gidan kake ba, ko ba haka ba, da an ji magana. To tun da kai jikan kakale ne, to bari in gaya maka, ka yi gado na alheri. Wannan abin da kai haka musulunci ya ce ai. Duk saurinka, duk zafinka ga wata ya kana so a gidansu, to ku je ku fara tambayan gidan yaya take, an ba da ita? In ma ba a ba da ita, kun zo neman a ba ku izini don ku ci gaba. To mu kuma iyaye inda muke, ka san kowa da irin tsarin shi. Ni ba ni ne zan ce da kai ga taran ba, kuma ballantana gida irin gidanku da muka san ko su waye. Eh? Ka fa san gidanku fa, duk inda aka rasa yakuwa, wallahi ko lokaci aka rasa yakuwa, an je gidanku sai an samu yakuwa da jan yakuwa duk akwai a nan gidanku. Kai mutanen kirki ne ku. Yarinya ku je ku ganta, ku nemi soyayya. In ta ce shi gidan ba ne ba. Eh, ku neme ta, ku nemi soyayya.
Nagode.
Eh, yanzu din ma ba ta gida, da tana gida da sai in ce ai maganan ma.
Ba komai.
Eh, Eh, ka yi magana.
ba komai.
Eh, insha Allah ka zo da shi. Eh, an ce dai ka yarda da halin abokin naka.
A bai da matsala.
To bai da matsala, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To madalla, Allah shi albarka. Don Allah a ce na gaida tsohuwan nan. Ina gaida tsohuwan nan. Nagode. A'a, to ai haka ake so. Su ita wannan shashashar.
Kuma gun Yasira na zo tana nan.
Kun yi da ita ne za ka zo ta ce ka zo ko kuwa zuwa kai kawai don dai ka samu sa'a?
Eh to gaskiya ban bi da ita ba.
To inda kai kuskure kenan. Da ka sanar mata da ta gaya maka cewar da kuɗin wani akanta.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
To umma in ba damuwa mana dan mata sallama mana sai mu dan gaisa ko?
To ita kansila ce zaka ce dole sai ka ganta? Ka kama gabanka kawai.
Eh?
Eh, eh, ka ɓace min da gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wai kai ba kai ne kura bane yanzu ne wai? Au, ashe ba shi bane.
Mama, sunana Umar, jikan kakale. Dama na zo mun yi magana da Alhaji akan Yasira.
Kuma ya ce min na dawo. To idan babu damuwa da Allah a sanar da shi a ce na zo.
To baya gidan. Sai ni nan matar gidan ni ce nan Mero. Kuma ba kai min ba balle in ɗauki ata Yasira in baka.
A'a baba, dama mun yi magana da mai gidan ne tuni. Zan zo.
To matar gidan ta ce a'a. Don haka ka iya kama gabanka.
Ya guri baba, ban ɗauka abin ya kai haka ba.
To ni ya kai a wajena, don haka ka ɓace min da gani.
Mutumina, watan ba nake so mu yi da kai da Allah. In ba damuwa ina so mu yi wata magana da kai. Mutumina ka ce kai ma wulakanci suka ma kenan.
Wallahi kuwa.
To idan haka ne me amfanin namijin gidan?
Yin nasara a soyayya.
Ni a wane ki? Ai ba kowa har abin da shuka a gidan nan a balle mishi. Bai isa ba. Inda duk mutum uku mutum huɗu suka haɗu a waje, wallahi suna magana na da ni suke yi. Ba da ban shiga cikin kai ko sallah masallaci muka shiga ba zan shiga sahun gaba ba. Ga lada mai ƙarfi amma ba da ban shiga. Ana gani na ba haka ba.
Akan me kuma?
Ya akan me? Akan yadda kike min a gidan nan. Waye wannan ba ke bace? Yaro fa na turo. Na ce yaro ne ga ka je ka ce ji mai gidan ni ne na turo. Aka ce bar gidan nan baka ba ci masa mutunci. Ba cikin ma wannan aka sani ba. Ya ce a'a mai gidan ne turo kika ce me kika ce mashi? An ce kika to in shi ne mai gidan ni uwar gidan ce na hana na kore ka kan ƙara ganin fuskar ka wurin wannan yariyar.
To sai dai in ban gane shi ba tunda mutum uku ne suka shigo gidan nan a suka zo gidan nan a yau.
Ka ji wata sawa mutum uku. To a cikin mutum uku aka rasa guda ɗaya jarumi. Mutum ɗaya tak za a ɗaga a ce wannan shi ne ya isa a yi da shi ba a samu ba duk gaba ɗaya. Wai ke ba in tambaye ki wa Allah. Wai ke har yanzu aka tsaye ne. Kai kira mai ta, kira mai ta.
Tambaya? Yasira! Yasira!
Na'am.
To ki zo, taki ta fito.
Ta fito masifar ba? Haka ne. Kina nan kina yawo da koriya a gari. Duk fitar da ake a garin nan. Ko kunya ba kya ji. Duk garin nan ba irin ki. Kina ta ɗaukan hakkin mutane. Ke ba kira kira ki mun bace a nan ba. Yanzu duk mutane da ke taruwa a nan gidan har yanzu ba na ta wani janjeni. Kina ji, kina ji, kina ji? Saboda haka ko ki fitar yau ki gaya min kin fitar. Ko idan san ko wani zaba akwai bandaru. To fitar mun da guda ɗaya.
A'a ni na fitar.
Wace?
Abbas.
Wa Abbas. Kin dace kina son shi ko? An fitar da shi? Sai dai kuma in tabbatar maki da magana guda ɗaya ba zan ce i ko ce a'a ba. Wallahi sai kin aure shi. Rana ba ta ƙarya. Sai dai uwar iya ta ji kunya. Haka yake. Na sai dai uwar iya ta kunya. Sai me?
Haba dan Allah. Yarinyar nan kamata a bata ta zaɓi wanda take so. Haba, ko da kare zo ki ta ɗauko a kawo yarinya? Kamata a ce a batta ta ga wanda ta ga ya mata ta zaɓe shi da kanta in ya mata shi kenan. Haba ni na gaji da wannan abu.
A da wake magana ne?
Da kai nake.
Mene miki? Magana miki?
Magana yarinyar nan ne nace kamata a bata ta zaɓi wanda take so. Duk wanda ya zo in ta ga ya masa ta gan shi da idanta in ya mata shi kenan. Amma ba ko da kare da ki za ta turo a wajen ta ba ko ba haka ba.
Me laifi a ciki? Da aka turo an turo to a batta ita A can za su haɗu, a wani guri za su haɗu? Ta riƙe a nan gida za su haɗu ita? Ko a bata can za ta yi in ta kalle shi in bai bata ta ce ya kama hanyar ya wuce.
Ko ma menene dai kamata ita ce ta gan shi da idanta in ya mata in bai mata ba tun a nan mata sallame shi ƙara gaba.
To yanzu me kawo nan rigiman?
To da kai nake? Abu ne da mini raina nake faɗan shi.
Oh. Oho, a ƙofar ɗaki na. Abu da ya dame ki. Ke faɗa a ƙofar ɗaki. To shi bai Allah ba ki haƙuri.
To duk ba cikin gida ɗaya ba ne?
Ai ban isa da ita ba. Ban kai ba gare ta.
Ka isa da Yasira har ka yi yawa ma. Kai ne kuma mai faɗa ka ce ga yadda amma ko dole sai an shawara da ni.
Ha? Shin wai shawara ta nake sai an gama abu tukun ake so a zauna a shawara? Ko kuma kafin a yi a shawara? Eh? Inda ne na isa kina ganin ba da barce susa. Shi yasa kike mun wannan shigantakan. Shi yasa kike mun abin da ke gani. Wato ni ne yake gajere ba zai ban da tsawon zan hango abin da ya dace ko bai dace ba. Shi yasa kike wannan.
Ni dai ban ce ba mai gida kuma ba baki na za a ji ba.
Shikenan.
Yanzu shara ma zan.
Yanzu ba shawaran kenan ya kamata mu zauna mu yi ba. Kin kama hanya kin ce shara zaki je ki wata sharan ki yafi magana da kika zo kika yi. Ku je ku yi. Ku je ku yi.
A'a. Mai gida sun tafi ne?
Tuni? Tuni sun tafi.
Yanzu an gama magana kenan.
Alhamdulillah. Don gama hakan an gama.
To Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Abu ɗaya kawai nake gudu.
Me fa me kake gudu kuma?
Ah, to, Allah ya sa dai wannan ya kai. A wannan bayanin kuma ya kai labari.
To ai addu'a za a yi ko?
Ba addu'a ke kaiwa ba kaɗai. Sai an ɗauke ƙafa. Wannan ba magana ba ne. Kunji kunjin da kuma zai biyo baya shi muke tsoro kuma.
To mai gidan Allah da dai wannan an yi asa'a kenan insha Allah alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in Allah da ba abin da zai faru.
Alaihi wasallam. Da na yadda tun da kika ce dai ba matsala to ba matsala. Dama abin da ake gudu matsala. Kuma ta nan wajen. Tun da kin ce babu, ai shi kenan.
To dama ni nake sa wani abin ya faru?
Ni ba kya ji a bakina ba ke yanzu da kika faɗa. Eh, sai dai ke yanzu da kika faɗa.
To Allah ya kyauta.
Eh, ai ba a cewa komai. Ai alhamdulillah. Eh, ai ba wannan ba ne kadai. Ai ba wannan ba ne. To idan kuma aka yi auren kuma in ba tsaye da kafa wuri guda ba ba. Ake kawo wata sabuwa kuma aka yi. An kai yarinya kuma yau a leƙa kaza jibi a leƙa shayi ko ka sha ina guntun biredi kaza kaza. Wannan shine tashin hankalin.
To waye zai dinga leƙawa?
A'a, wanda ya shiga. Ka shiga gidan ya kuma kana duba miyan me kuka yi.
A'a.
Duk ƙashi naman. Kuma dai kuma dai
Kai dai kullum cikin ƙananan maganganu ni wallahi na gaji.
mai mun da tabarma. Na waje na ne, na waje na ne. Tabarma na waje na. Ha! Allah sauƙi. Wato zuwan da kai yanzu yayi daidai.
Haka. Masha Allah.
Yayi daidai. Saboda ba wani abu dai in dai magidanci ne mutum. Duk wani abin da zai taso masa in dai wani magana na muhimmi to a ji a bakinsa shine a ala. Ba a bakin mata ba ko kuma kada zuwa kwararo ana gaya maka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Bai dace ba.
Gaskiya ne.
Bai dace ba.
Haka ne.
Saboda haka ne murna da ni a bakina zaka ci wannan magana.
Haka ne.
Wannan yare ita mu gani jiya ne ko shekaran jiya ce. Jiya ne, jiya da yamma. Suka zauna aka zauna aka gama komai a magana batun auren nata. An yi an haɗa an yi komai sannan kaga yanzu kaga ya zo hankali kowa sai ya kwanta.
Haka ne.
Amma wannan ya zo tsuguna nan wannan ya taso ya zo kai ma ka kamo hanya ka zo haba.
Haka ne.
Ita kaɗai ce ba ake ta wannan magana da ita.
Wato baba?
Na.
Wato baba, ko da shi Yasira tana cewa da ni lokaci lokaci. Wato yanzu ne lokacin yake nan.
To dama kun yi haka da ita.
Haka take gaya mu.
Shi ba ta fito ba ta ga maka ya da abin yake. To yanzu dai na faɗa maka. Ka san shi sha'anin aure yin Allah ne.
Haka ne.
Za mu ta surutu ne ca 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 ba ka san yadda abin yake ba.
Gaskiya ne.
Ko wace sai ka aure ta tuntuni ko shekara nawa in Allah bai kawo wani aure ba wato na haihuwa. To sai ga an yi an rabu haka.
Haka ne.
Wata ko tana fadawa sai ga Allah ba ta rabu.
To
Tana fadawa gidan zaka ta samu rabo.
ba ku Allah ya sanya alkhairi.
Eh, amin amin.
Allah ya sanya alkhairi.
Kuma hanzari ba gudu ba.
To.
Idan Ubangiji Allah ya sa haka samu wata.
To.
In dai za a auren don Allah ko kai baka zo ba to yaro a gaya mu.
Ba komai.
Da ni za a yi ɗaurin auren.
Ba komai. Za a Insha Allah.
Sha Allah. Eh.
Ba komai.
Sha Allah. Amma fa ai haƙuri.
Ba komai.
Don abu da ɗan abin nan kaɗan. Ai haƙuri.
Ba komai.
Nagode.
Ba komai.
Nagode. Na koma. Ai matan mutum kabarinsa. Shi aure a haka Allah ya sa a yi shi.
Matar mu ce, matar mu ce, matar mu ce, matar mu ce.
Hello? Eh. A ci gaba da abin nan. Kawai kar a saurara, a ci gaba. Eh, ni ma gani nan.
Umma, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Ya gidan kuma?
Lafiya kalau. Wallahi gashi Yasira kuma ba ta nan. Wani abu ne ta so madaurin auren ta kiranta tana cikin gari.
To ba damuwa, tunda tana can din ai a bata kawai can, bari in ji in yaso tunda cikin garin zan shiga sai in ganta ko.
A haba Abbas, mutum ya shiga magana tsakanin ɗa da uba?
Da wannan kuma dan wannan.
Ka bari kawai ka yi haƙurin yaso in ta da kwa haɗu.
To ba damuwa. To bari in koma.
Yawwa to.
Ya sai an jima.
Sai an jima, Allah kiyaye. To masha Allah. A'a. Lafiya yau dai mai gida kake zaune a gida har yanzu baka fita ba.
Wallahi. So nake wai da in zauna ɗan lafa in ji daɗin jikina. Na gina zaune a gida. To amma ni ban samu haka ba. Ina?
Ya hana kwanciya hankalin.
Me hana samun haka? Waye ya hana samun haka banda irin ki? Da irin halin da ke nuna mu.
To mene muka ni kuma?
Har za ki ce bai ki gai? Wai, na yarinyar gidan nan.
Aikenta na yi.
Aiken da tun yaushe nake zaune nan. A ce aike dai a nan garin, to kila ba a nan garin kika aike ta ba. Eh? Shin wai ba na ginda yawa yarinyar na kara na ce ta daina fita ba? Amma an bar ta tana ta fita sasakai. Kakke manta ba yarinyar nan fa har rana an sa mata da wani wanda zai zo a magana aure. Yana da yan uwa, kowa buɗe ido a ganta, labari kuma shi ya same shi. A muzanta muke na zazzage mu, ke ba ruwanki.
Kai dai mai gida saka ta wata fassara, ka ta fassara min zuciya wallahi.
Ai, oh, ban fasara zuciyarki ba ne, sanin dai abin da zuciyar ta faɗa ne da nake ganewa. Duk abin da kika zaga kika yi, kika faɗa, ko da kafa kika faɗa na sani. Ki rabu da nan tun da ke gani na. Na dalili na fari, ke wallahi bari ga maki. Duk abin da ake yi akwai ranar ƙin dillanci. Ranar da kayan mai gari ya ɓata. Ko ke ga ya saba yayi sama, wallahi akwai lokacin zai ko ya faɗo. Wai ta yi ne. An aike ta, an aike ta. Daga ya kila kika aike ta? Ya kila kika aike ta ko garin gabas? Eh? A ci har yanzu bata dawo ba.
Hmm.
Ci gaba da yi. Ci gaba da yi. Da kika aike ta ba mu sani ba. In akwai ciwo a can a karɓo mu. A.
Baba, sannu da hutawa.
Kina lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
To, da kike tafe? Ce dai manyan lafiya. To madalla. A ta bakin mutanen mu kin ko da ki gurbi. Ba ta nan. Ta fita.
To shi kenan, bara kawai in juya, dama na je.
Aha. Za a yi haka? Ba za ki juya ba. Ai ƙara ki shiga cikin gida. Ja'ira. Yawwa, yawwa.
Umma tana ciki.
Tun dama da in kin zo a kin saba in kin zo din akan zauna ki dan jima kuma a hiran ko? Ai ya kamata, amma ki zo daga nan ki koma ai ba zai yiwu ba. Tana a aha. To badalla. Tana nan ciki. Umma na taku ai sai ku. Ta bani da gida. Je kai ta yi, kai ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu. A'a, Mariya. Yau ke ce a gidan namu? Lafiya lau, ina gajiya. Ki zo ki zauna man. Bismillah. Ina su umman naku?
Wallahi suna nan lafiya.
Kwana biyu.
Umma, da zan wuce sai muka haɗu da baba a hanya, ya ce min Yasira ba ta nan amma ke kina ciki. Shi yasa na ce bara in zo in gaishe da ke.
Gaskiya ina ciki wallahi. Mariya.
Na'am.
Na ce Yasira ku ta gaya miki bikinta ya kusa?
Biki, Umma?
Yi wallahi.
A'a, ni ko ganin Yasira bana yi, sai so ɗaya da muka haɗu ta ce min akwai labari amma sai na zo gida. Amma bata faɗa min ba.
Ai shine abin da so ta gaya miki kuma ta haɗa miki da gori.
To, Allah ya sanya alkhairi. Amma Umma, ina ta je ne?
Wallahi na aike ta makota, kin ga har yanzu shiru bata da ba.
To shikenan Umma, ni zan wuce, dama na ce bara in biya in gaishe da ke.
To na gode. Ki gaida umman taku.
Za ta ji.
Bari ni ma leƙa malam a waje. Oi Allah. Eh, yarinya kirki. Allah dai ya muku albarka. To, bari leƙa ga malam shi kuma me ake yi a ƙofar gida. Kai. Kai, ba kai ka hannu zuwa ƙofar gidan nan ba ne wai?
Umma.
Shine kuma dawowa?
Umma, ke da kike magana?
Kin gan shi nan.
Au. Au, ai ni ya biyo Umma.
Ba ke ya biyo ba, wai shi a dole sai soyayya da Yasira. Kin gan shi nan.
A'a Umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne.
Na gaya miki ga abin da ya kashi nan gidan.
Mariya, ke na gani na biyu.
Ƙarya yake miki.
Shikenan Umma, in ta zo ki ce ina gaida ita.
To ki gaida gida, ki gaida mamanku.
Mariya, Mariya.